Yau na tada aljanuna na yi wa mijina shegen duka. Ya ƙi ya ba mu kuɗin school fees, kuma gashi yara sun fara exams. Babu kuɗin sabulu bare na omo, babu kuɗin sabulun wanke-wanke, babu na wanki. Wani irin azzalumin ɗan iskan mutum ne wannan? Na san ƙarya yake yana da kuɗin nan, ba bai da shi ba, sai na ce to bari in duba account ɗinsa in ga ko in tabbatar ko yana da wannan kuɗin. Ina ɗaukan wayansa ina shiga account ɗinsa na ga yana da 1.5 million. Na sake shiga WhatsApp ɗinsa na ga kashe kalan iskancin da yake da 'yan mata a WhatsApp ba kaɗan ba. Na shiga ɗaki na na kulle kaina na yi kuka iya isata. Da na gama kuka na fito, ina fitowa sai na samu yana bacci. Na shaƙe sa na mai shaggen duka na nan naushe shi. Ai ko ba komai na huce zafi da ɓacin rai. Wannan message ɗin wata ne ta turo aka tura mun. Amma kash, abu guda ɗaya da ban ji daɗi ba a nan shine da bata kira ni ba kafin ta yi dukan nan. Dan da na gaya mata wasu abubuwa da za ta yi. Saboda haka class is in session. Ku ɗauki paper da biro ku rubuta abin da nake so in faɗa ɗin nan. Idan kika kama mijinki, azzaluman mazan nan, ku saurare mu ku ji wannan plan ɗin da muke ƙoƙari mu yi akan ku ne. Idan mijinki azzalumi ne kika kama shi, idan kika kama mijinki yana wannan iskance iskancen banzan nan, bai baki kuɗin sabulu, bai baki kuɗin omo, bai baki ciyarwa da mai kyau da shayarwa mai kyau ba, babu tufafarwa mai kyau, to ki ɗauki paper da biro ki rubuta abin da zan gaya miki nan. Ki kira masu sai da yaji. Kin san yaji barkono? Yawwa, ki samu Fatu mai sai da yaji ta haɗa miki yaji mai zafi niƙaƙƙe ya zama kaman fauda. Kika samu yajinki, ki kulla a leda ki ajiye a ɗaki. Ki sa masa Panadol night ko Sampen night a cikin kunu. Ki sa mai yawa kaman guda shida. Ki sha a kunu, zai bugu da bacci bai san da kanshi yake ba. Yana buguwa da baccin nan, yana bacci, ki ɗauki igiya, dama kin sa an ɗauko miki igiya. Igiyan shanya ɗin nan kin tara su kin ɓoye. Ɗaura hannayensa da ƙafafuwansa. Kin ɗaura hannayensa da ƙafafuwansa a cikin buguwan baccin nan bai san inda kanshi yake ba. Kin san me? Zara malulunsa, za ki cire wando. Kin ga yajin nan? Barbaɗa ma ɗan iska, barbaɗa. Barbaɗa masa sab, ya ba shi wayan nan, ya baki account, ya buɗe account ɗin shi nan, ya miki transfer kuɗin nan. Tas a cikin ciwon zafi zai gaya miki password, zai gaya miki komai. Ki ɗauki kuɗin school fees ɗin yaran ki ne, in kuɗin sabulu kike neman, kuɗin kaya ne, kuɗin me, kuɗin abinci ne, transfer.
You're joking.
I'm starting now. Keep quiet. Kina transferring kuɗin nan yanda zai ishe ki. Ki je ki biya kuɗin makarantar yaran ki, ki je ki sayi kayan da ya kamata ki saya, ki sayi kayan abinci, ki zanna ki ya je ya kulle ki mu gani. Kin ga wannan barbaɗa masa barkonon da zaki a shegen duwawun nan da baya zama wuri ɗaya? Ko an ce masa ya je kusa da mace ba zai ba, saboda idan ya tuna wannan zafin da kika ɗora masa, wallahi tallahi ba zai sake ba. Ko gidan ku kika tafi ya sake ki, wallahi baki tashi a tutan babu ba, kin yi maganin sa. To, saboda idan an kama su, abin da yasa suke iskancin nan ba sa damuwa suke ci gaba da yi, saboda ba abin da ake musu. Duniya da society ta ba su dama suna musgunawa mata. Don ubanka idan baka ce da matarka ka biya kuɗin makarantar yara ba, sai ka ce ƴaƴan ba naka ba. Kana yawo da ƴan mata, kana iskanci, kana ba wa ƴan mata kuɗi, matarka tana zanne da ƴaƴanka suna zanne, ba su san inda za su sa kansu ba. Sannan an je an kai ƙaran su sai a ce wallahi ki je ki haƙuri, ai duka haka mazan suke. Dan me yasa society za ta ba wa maza dama tana wa mata irin wannan iskancin? Dan me? Sai ya kuke so matan su yi? Su ma su fita su je su yi iskanci su nemi maza su biya musu bukatunsu? So babu wani batun wani boka da malami, bura ubansu za ku dinga ci, ku ɗauki matters into your own hands. Idan suka ga mata suna ɗaukan mataki akan wannan abubuwan, wallahi tsoro za su ji, za su daina. Idan suka ji an ba maganan kashe shi soka wuka babu, shegen duwawunsu nan da baya zama wuri ɗaya shi zaki sa wa barkono. Yawwa, ki gama iban kuɗinsa ki gidanku. Ki ce dama kin riga da kin sani, ya baki takardan ki, kina gidanku already. Yan iskan maza kawai. Sai su zanna suna iskanci su rena matansu na gida. Ka je ka auro yarinya a gidan ubanta, ka ce kana son ta, an ɗauka an baka. Ka zo ka fara musguna mata da ta haifa maka ƴaƴa. Ka zo ita ne ta zama abin zagi, ba ma neman matan kaɗai ba, ka je kana gulman matanka da mutanen duniya. Kana tuɓe mata duwawu a kasuwa. Bari in gaya muku, ba ku kaɗai kuke tuɓe gindinku tsirara ba. Yanda ka je kai tsiraici, kai iskanci da matan mutane ta ganka tsirara, haka take kallon matanka tsirara. To menene auren dama? Dama auren shine mutunci. Miji yana tafiya ki san mijinki ne wannan yana da mutunci, ana kallon sa da mutunci. Ba wai mijinki yana yawo matan duniya gaba ɗaya matan gari sun gama sanin me a ƙarƙashin wandon shi ba. Ai ya zubar miki da mutunci. Kamar yadda ake kallon duwawun sannan matan nan suke kallon tsiraicin shi saboda sun yi iskanci da shi, ke ma haka suke kallon ki tsirara. Matsalan iskanci kenan. Ba ku kaɗai kuke jawo kanku rashin mutunci da tonon asiri ba, har da matan ku, spouses ɗinku. In kun je kun ce za ku kai ƙara, sai a ce wallahi ki je ki haƙuri, babu abin da za a yi, ana barin su ne yasa suke yi. Idan suka ga ana cin ubansu, ana maganin su, wallahi tsoron mata su shiga yi. Maybe idan aka fara haka, Gwamnati da hukuma da whoever it is responsible for taking actions in an yi wa mata abu, maybe za su fara ɗaukan mataki. Ni nan Lubna Salim cika bukararriya ni na faɗa. Yawwa, class dismissed.